2,500 gare ka.
Yanzu ni kake so in sa ni yanzu Muhammad, ina so ka gaya min abin da kuka kashewa. Sannan kuma ka gaya min abin da yanzu ka
Kai da lissafi ka gani. Kai da lissafi, bari in faɗa ma.
Yanzu saurara ka ji lissafin da zani ma wanda zaka gane.
Ya kai in ɗaukanta ma duka gaba ɗaya abin da ake kashewa sai a hidda cikin riba, ka gane.
Miye miye mutai.
Yanzu tahi.
Na tahi.
Eh, sa 300, 2,300.
Ticket.
Ticket.
2,300 kuɗin
To sa 700 da sa 720.
720 na me?
Na furush.
A zaka ce 730, yanzu ka kuma 720 ne za a sa.
Ta yi dai 720.
A cire 10.
Eh, ta yi 720.
Na cire 10, na kuma 720.
Voilà.
To, sai mi kuma?
Nawa suka kama?
A kaya daga nan.
Eh, Elisa, nawa suka?
Ka mance da kuɗin laissez-passer.
Eh, ta dai nawa suka kama sinan laissez-passer jini 50.
Ka ba da kasafi abin da kuka kashe, sai mu buge gaba ɗaya, sai mu ce duka abin da kuka kashe kaza suke.
Jini 50 sa jini.
LFA jini 50, laissez-passer jini 50.
Voilà.
Ka mance da na taxi da ka gai da
Na taxi jini 100 muka ce.
Jini 100 taxi. Jini 100. Sai mi kuma?
Voilà.
Lisa.
Eh?
Lisa ban wanda kuka kashe duka.
Eh, Lisa.
To saurara ka je, ticket 2,000 da ticket 2,300.
2,100.
Aka musu jini 300 ko?
Mhm.
Kace furuj 720.
720. Nawa suka
Laissez-passer jini 50. Laissez-passer jini 50.
Eh, nawa suka kama duka?
Kuɗin taxi jini 100. Sun tashi 3,000 da jini 170.
Voilà.
3,000 da jini 170 abin da kun ka kashe.
Abinda an ka kashe.
To.
To yanzu komo wanga ɓangare.
Na kaya.
Na kaya. 700, 760.
760. Sai aza kuɗin kaya 760. Aha.
760, ƙara 200 nan waɗanda ka ajiye can dabar ba sa su lissafi.
200 wane su?
Kai kuma in ka hidda 200 waɗanda ka ajiye dabar can ba ka sa su.
Wane su 200 na me?
Waɗanda aka amsa mana, kai kuma ba 2,500 ake amsa ba, can 300 da 300 ne ka sa.
Eh, 2,500 sai mun kasa 2,300. To ai
Kai wanga lissafi Hamza, Hamza yake ko kana nan da lissafi daidai ko?
A ina lissafi daidai. Abinda ban gane ba shine wancan da ya ji an ce ticket duka duka abinda mutum yake badawa.
Subhanallahi.
Lissafi duka yanzu Hamza, yanzu ga lissafi, bari a yi ma dalla dalla di baka gani.
Yanzu sai 760 a
Yanzu misali duka ka ba da 200. Yanzu misali ka ba da 200, 2,500, ka sa 700 da 720.
Da 60, da 60. Aha.
Ba da su ake ba, ana nan ta lissafi na zan yi ma dalla dalla da zaka fahimta.
Aha.
Ka sa 720, waɗannan kuɗin takarda ne, ga su ka gane su. In ka sa su sai ka ƙara jine 100.
Aha. Nasa.
Jine 70, jine 70 za ka ƙara na mota nan na ana za a lisai ba Misrata ba, ka gane.
Jini 70 a yadda jini 100.
Ba hidda za ka yi ba, duka gaba ɗaya.
Yanzu Muhammad, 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 Kana so yi maka lissafi mai sauƙi wanda zaka gane ya?
Gaba ɗaya na cikin complete. Za ka ganewa. Na'am. A ni na gane mana, kai na baka gane ba.
La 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 la. Yanzu dai in kana so yi maka nawa, ka bani minti 5.
Na baka minti 5. Abinda za su kama, kaga wanda za su kama 2,000, 3,000 da jine 300 da 290.
Ba shi za mu yi ba. Kana so yi ma lissafi
Abinda za su kama haka ne za su kama alif biyu.
Saurara ka jiya. Saurara ka jiya. Ma'alash Muhammad. Kuɗin take duka duka nawa kuke amsa?
Aka ce ma 2,000 da jine 500.
Yawwa, ma'alash, zan tambaye ka kana bani amsa.
Yawwa.
2,000 da jini 500 kuɗin tike.
Yawwa.
To saurara ka jiya, yanzu ka sai da za mu yi 2,000 da jini 500 kuɗin tike, sai mu ɗauko kuɗin kaya.
Kilo 38 kan jine 20 20, sai mu aza su bisa 2,000 da jine 500, sai mu ga duka nawa za su yi, sai mu yi total kin kuma abin da kun ka kashe, sai mu hidda cikin abin da mutum ya baka. Tunda mutum kaya kai mutum, kamar misali ni ne na baka 2,000 da jine 500 kuɗin ticket na, sannan kuma na da kaya kilo 50 ba biyu, ka bani kilo 20 banza, ka auna mini kilo 38, kuma na baka kuɗin su. Kenan da kuɗin da na baka 2,500 da kuɗin kaya duk sai mu gama su wuri guda, sai mu kuma mu yi kasafi abin da kai ka kashe duka gaba ɗaya. Yanzu jine 20 gida 38 za su yi 760 kuɗin kaya bagage.
Duka abin da za su kama 260.
760.
260.
Sai a hauda musu.
Alif uku da 260.
Eh, bari mu buga saboda jama'a suna ji yadda za su fahimta, suma da lissafi ba zo daidai. Sai su tashi 3,260 ko? Kenan duka duka, misali ni in zan je gida duka har kuɗin kayana, abin da zan baka 3,260.
Voilà.
To yanzu mu koma bisa total kin kai abin da ka kashe gaba ɗaya.
Ok.
Har zuwa gida da kuɗin taxi ka da komi da komi, kai nawa ka kashe? Yanzu misali in ka tai sharika, sai ka ciro ticket kan 2,000 ka ce da 300 ko kuɗin ticket?
Voilà. 2,300.
Kuɗin ticket kawai.
Voilà.
2,300 kuɗin ticket. Voilà. Sai ka ce furush shi kuma zai kama maka 720. 720. Laissez-passer jine 50.
Jine 50.
Kuɗin taksi, su kuɗin taksi me yasa ba za a sa su duka cikin kuɗin kamisho ba, ko ba tare da na kamisho suke ba? Ni a gani na da kuɗin taksi da kuɗin kamisho duka abin da ka samu riba ka su ne duka ɗawaine ka, ko dai sai dala dala.
Eh, to su waɗannan kuɗin takasi ma a bar ma sa su ma, ka gane, saboda mutane su fahimta, ka gane.
Eh, shine ni ma ni gani, tunda su ne za su to tare da ribar ka.
Eh, a bar ma sa su.
Kenan za abin da za mu sa kuɗin ticket 2,300, kuɗin furush jine 520, kuɗin laissez-passer jine 50, sai mu buga nawa suka yi. 2,300 kuɗin ticket, kuɗin furush 720, kuɗin laissez-passer jine 50, za su tashi 3,000 total.
Da 70.
3 da jine 70.
Da jine 70 ya, voilà.
3,000 da jine 70, kai kuma ka kashe 3,000 da jine 260. 3,000 da jine 260 a hidda 3,000 da jine 70, sai su yi saura jine 190.
Jine 190.
Su ne ribar ku a dai yadda ka gai a yadda mun kuma
A yadda ba yadda kuɗin mota da sauransu ba.
Jine 190 in mutum ya baka jirgin transit su ne riba ku.
Voilà.
Duk wannan hayaniya da aka yi kuna ce kilo 38, kuna menene, riba ku ga yadda kai ka ba da kasafin da ya bada.
mota ba. Ka jiya Ba hadda kuɗin mota ba, hadda kuɗin mota da komi da komi.
Saurara ka sha Muhammad, har kuɗin taxi ku, har kuɗin ɗawainiyar ku da menene da kira kira, duka shi ne 190. Kuma mutanen da suke biyan mu in sun jiya, wanda yake da korafi iya so bismillah, ko wanda yake inda mun kai kuskure da
Jine
No, mun jiya ba mu fahimta ba, ni yana da ƙorafi, Hamza.
To bismillah MB.
Bismillah.
Yawa, wato abin da duniya take son ta gane, ka san ranar haihuwa ba a ɓoyen cibi, hankuri za ku yi, dukan mu ɗaya muke. Idan za mu yi magana ta gaskiya ta adalci, ni da ni zo yankan ticket na jirgi, kamata na yi ka bani farashin ticket na jirgi. Kaya na in na ɗauko na zo aka auna, kaza na jirgi ya baka kyauta, kaza za ka biya. Paske baka da alaƙa ma da wannan. In za mu yi magana ta saboda Allah. Na ji Muhammad ka ce kuɗin kaya waɗancan da aka wariya ana amsa ga mutane suna aka cika a biya ma mutum ticket na jirgi. Bayan na gama biyan tiken jirgi kuma ka amshi kuɗin kaya na ka biya min tiken jirgi. Na ji kun ce a jirgin transit in mutum ya sauka Kano ana biya mai kuɗin mota har Maraɗi. Ta ya kai da kake ɗan kamashin Libya za ka amshi kuɗin mota ta wanda zan hau mota daga Kano zuwa Maraɗi? Me alaƙa ka da wannan? Jirgi in ya sauke ni da inda za hau mota na, ni in yi gaba, ni ne nake da haƙi da wannan. Na so in iske wancan Salisu tun ɗazu.
Eh, haƙuri kaɗan, kai
Idan za mu bar ni in gama, bar ni in gama.
Kamar ka Kamar a kwatanta ma ta Maraɗi, in mutum ya sabka, yadda ake yi a hidda a biya mai kuɗin mota.
To ba na amsa.
Tunda tambaya kai ko.
Yanzu Muhammad, in muka da jine 70 kuɗin Kano Maradi, kenan abin da kuke 170 kace ko nawa ne?
Eh, 170.
Ba mu sa su daga cikin kuɗin da kuke kashe.
150. 150 ne.
Baya 150 kenan duka, kenan duka abin da kuke samu jine 50. To kuma gaskiya gaskiya ba wanda zai yarda da cewa duk wahalar da kuke jine 50 ne za ku samu. Abin da ku kuskure ciki.
Hamza, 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 babu ma wanda zai yarda da wannan magana.
Ba zai yi wa Jirgi.
Babu ma wanda zai yarda ma da wannan magana ko alama.
Muhammad, wannan magana Ko mu sake lissahi ko kuma mu yi menene, amma akwai kuskure cikin wannan lissahi da muka yi.
Ba za ta yiwu ba.
Abin da nake nan da kwatanta ba kana harkar Hamza.
Ina zuwa.
Lissafin da muka yi
Ina zuwa. Hamza, Hamza da Muhammad, ku dan saurare ni da Allah. Ku bani amsa bisa ga abin da zan muku tambaya.
Zuwa Maradi ba jine 170.
Wanda duk ya Hamza, kana saurare na.
Kenan cikin jine 190 aka yi da jine 170, kenan jine 20 ne kuke samu duk wahalar da za ku. Babu. Babu.
Wato abin da nake so mu gane jama'a.
Ka san abin da ya sa aka wada ma haka, Hamza?
Diba.
Sai ka faɗi.
Duk wanga lissahi ku bar shi Muhammad.
Shi ne za ka tambaya mana.
Sabon ga lissahi MD shine kamata mutane suke
Lissahi wanda muka yanka, kaga dai shi wanda aka yi shi da wanga lokaci.
Dibo, diba Hamza dan uwata.
Da wanga lokaci da Wanga lissahi da aka yi ba haka ne, kana saurare na.
Diba yanzu magana da Tubali ya fito yayi, ka saurara. Magana da Tubali ya fito yayi wadda ta tada hankalin mutane.
Fiye da haka.
Yahaya, ka ɗan yi mutun da Allah, akwai suwa wurinka. Yahaya, ka ɗan yi mutun, akwai suwa wurinka.
Ya iso.
Magana da Tubali ya hito yayi ita ce ta tada hankalin al'umma, wadda ya ce ana baiwa mutane kilo 50 ba biyu su duka. Ina kyautar da an ka ce an bashi? Ku mutum ku ce mai ga ka'ida abin da za ka biyan tiken jirgi, ko jirgi na rage ma mutum kuɗi ga tike, kuma a ce ka biya kuɗin kayanka da su za a cika tiken ka na jirgin ka.
Yanzu kai duk lissafin da aka yi, duk lissafin da aka yi wanga wuri, kai baka ji da inda kuɗin kayan suke tafiya ba.
Impossible, bai yi ba. Na jiya wagga maganan ma kai na ka yi ta, ita ta sa ni turo kira, ni ce bari a hau in maka tambaya in fahimta, saboda ka ce ana wancan kuɗi da mutum ake amsa gare na kaya su ake cika mai kuɗin tike.
Ai haƙuri kaɗan MD in kwatanta ma.
Muhammad, akwai wani gashi nan mai jallabiya da wallahi nan da Allah ya hidda mu ya sa micro ko kuma
Wato kai Muhammad, abin da nake so ku gane, dan Allah ƴan uwanmu duka ɗaya muke, mu yi makan mu adalci. Ni da zaka ɗauka ta baka san kilo nawa gare ni ba. Ko sabi garan guda ta gare ni baka sani ba. Kai promen pon kuɗin tiken ka ne ka sani. In na zo hilin jirgi na ga kaya na za aza su ga sikelu a san kilo nawa a garan kaza zan biya kaza na sun ka tai kyauta. Wannan shine tsari ai. Yau to kai da ka amshi kuɗin tiken ka da ja gare ni.
Bari in kwatanta ma MD abu guda wanda mutanen mu ba su haƙuri kaɗan.
Ya haƙuri in gama. Ya za ka jiran kuɗin kaya na kuma ka cika min kuɗin tike da su? Shi na ban gane ba.
Ya haƙuri kaɗan in kwatanta ma abin da ya kamata ku gane. Su kuɗin kayan nan da kake ji ana cewa ga kilulun da ake basuwa fa. Su ba ɗaukar kuɗin suke su ba ɗan kuɗin su ba fa. Ka gane maganar? Sai in sai da kayan ne za a samu kuɗin.
Sai an kai kaya ne samu wannan kuɗi a cikin kuɗin tike.
Eh, sai an kai kayan ne lokacin da sai ka zaka kayan awo lokacin da za a amsa kuɗin.
To shi tiken ga me yasa kuke rage mutane kuɗin tike, ba ku haɗa musu ko nawa shike tun farko har ku yi musu ciko da kuɗin kayan su? Ita ta mugunya gwiwar da MD bai gane
Saboda waɗancan kuɗi da kake ji kana saurari na. Waɗancan kuɗin kaya da ake cewa kai ba za ka iya karɓo su da mutum gaba ɗaya ba ka ce kawo kayanka tun baka a yi ma tike da komi da komi ka zaka a yi ma awo amshi kuɗinka ba. Ka gane abin da ya sa ake amsa su ko? Ba za a ce ma ka zaka ka kawo kuɗin ba. Wannan transit idan sun ka ba da kiluluwa, a'a, ba kai tsaye ne suke zakkuwa su ce a to a yi awo ba. Ka gane maganar ko? Ba kai tsaye suke cewa sai radda za ku tayi ana za a zakkuwa a yi awo a tayar hukuma tara a auna kayayyaki. Ka gane maganar?
Dama wa Muhammad, tsarin jirgi shina da dokoki ne, ba wai an kama shi nake mu jirgi tsarin dokoki ba. Ni sani na jirgi in ka yanki tiket, in ka zo da kayan karan nan na za a auna su. Amma ni in ɗan kamashi ya ce min wai ya amshi, misali jama'a wa, ya amshi jane 50 garan kuɗin tike na jirgi. Amma na kawo kayana kilo 50 kuma ina da kilo 50 ba bi kyauta, sai an ka auna su. Kaga kilo 2 na zambiyan kuɗin su kai tsaye, amma sai a ce in biya kuɗin nan duka da su za a cika a biya min wasu kuɗi. Wani kuɗi ne za a cika a biya min da su?
A kai har yanzu baka gane ba MD, ana gabas kana yamma. Yanzu misali nawa aka karɓa gare ka kai?
Misali an karɓi jane 100 gare ni na tiken jirgi. Tiken jirgi jane 100 shike fakat, misali ne muke yi.
A'a, ba wannan misali za ka kawo, kamar da ake karɓa mana.
Ko?
A'a, a je magana wannan cakwalkwalai kaiwa ne yanzu kun yi bayani Ai ya haƙuri, ya haƙuri Muhammad.
Yadda ake karɓa sai a yi ma lissafi daidai da zai zama daidai.
Yan kamasho kowa da farashin shi daban-daban. Yanzu for example ne za mu yi, jama'a sai su fahimci lissafi. Ba dole sai mun kawo kuɗin da wane wane ya amsa ba.
Kana saurare na, MD. Ni saboda mutane su fahimta gaba ɗaya ne nake nan da kwatanta ma. Kamar
Wato ni abinda ma ya bani mamaki, Muhammad, ɗan kamashin da yake zamna Trablus, ta ya zai ce maka wai ka biya kuɗi har da wanda zai saka mota daga Kano zuwa Maradi in transit ya sauke ka?
Bala, ya haƙuri kaɗan. Ta yadda zai biya, duk wanda ya biyo ta hannunmu, muna da mutum yana sabka cikin jirgi, akwai wanda ko sako muka tura yana Kano. Yana sabka, shi zai tarbar shi. Ya ɗauko mota ya sa su, muna da mutum wanda da ya sabka Maraɗi yana tarbar su, ya karɓi kaya gare su. In Yamai direct ya zaka, yana sabka Yamai, Rimbo wanda ya shiga cikinta, wanda ya sa shi yana sabka.
Wannan doka ce ta jirgi ko doka ce taku kun ka azama facin zanku? Ni ina ganin ba ku da haƙƙi da mutum da ya
Kamar ga doka muka azame, tsari ne wanda ya zama to saboda Kwatanta ma mana.
yanzu pardon, pardon. Tsari duka in zaka yi shi, in zaka yi tsari duka.
A tsayin kwatanta ma mana. Ka tambaye ni ka ba yadda mutane wacce doka ce ta bada wannan, za a baka amsa. Yanzu misali, Wanda duk yake yin harkar jirgi yana da mutum wanda ya zamanto yake da, in Kano ne yana da mutum, in Niamey ne yana da mutum, duk inda jirgi ya sabka yana da mutum wanda jirgi kahin ma ya sabka yana jira.
Ina ji.
Ka gane magana ta ko? Duk wani ɗan kamisho wanda yake ɗan kamisho yana da waɗannan mutane. Yanzu Kano akwai kana sabka yanzu in dai akwai jirgi kana sabka Kano, muna da mutum wanda kana sabka shi zai zuwa shi tarbe ka, ya ɗauko mota ya kai ka inda zai saka har tashin Maraɗi, ko da baka taɓa zuwa Najeriya ba. In kana buƙatar lambar shi sai a baka lamba. In kana da mutum kuma wanda zai tahiya sai ka tambaye shi ka jiya in dai zai tahiya ta hannunmu ne, in ya sabka Kano akwai ko babu, shi zai gaya ma. Ka gane? Maraɗi.
To, abin da nake so shine abin da nake so in gane, abin da nake so in gane, Muhammad, anan. Yanzu mutum in ya shiga jirgin ku ya sabka Kano, bai da izinin kai ne shigo ya hosa ta shi hawo motar da ya ga dama, dole sai ya hau taku?
A'a, bai da izini kamar kaga. In waɗanda ya zama
to misali tun da tsarin kuna. A ni yanzu ni misali ni MD ina zuwa, ni MD yanzu ni dan Tawana. Yanzu misali in na hau jirgin ku ni sabka Kano, ban da izinin in goya mota ta in tai Sabon Gari ko tashar Kuka ko kuma inda ni ga dama cikin Kano ya hau mota in tai inda zani, dole sai na hau mota ta ku wadda zan biyan wajen jini 170?
In ba da ya zamanto wagga tambaya ta ka ba, ya zamanto wata tambaya ce kake ta birkice ba. Kai yanzu izinin kanka wani na da izinin A to.
Ba birkice na ba. A kenan
kaman san ƙasa ba bala, waɗanda ba su san ƙasa ba su ne ake yi ma wannan aiki, ka gane? Kana sabka ga wanda zai karɓan ka kai ka tasha.
Muhammad, Muhammad abokina, Muhammad abokina, mun san dan lada aka sallah. Sani Sabulu ya ce in ba lada a bari. Muhammad, kuɗin da zaka amshi jane 170 Kano Maraɗi ko 150, kai ko jane 100 ka amsa ga mutum Kano Maraɗi yayi yawa. A hanya ta adalci.
Nawa nawa ake ɗaukar mota?
It's over.
Za mu ja nawa Za mu ja.
Yayi yawa. Yayi yawa.
Nawa ake karɓa?
Yayi yawa. Dukan mu mun san Kano Maraɗi.
Ba in ja nawa ne ake hawa mota?
In ba dan duniyar ta zan yau ga ta gawar take
Daga Maraɗi zuwa Kano.
Da Allah a bani tambaya guda da Allah.
Har 550 na hau mota Kano.
Da Allah kai haƙuri MD, nawa ake hawa?
Yanzu kuɗin da zaka amshi, ina zuwa yanzu, ina zuwa Muhammad.
Nawa ake hawa daga Kano zuwa Maraɗi?
Jane 170 kusan naira dubu nawa ne? Kusan naira 30,000 na zuwa 40,000. Ta ya za ka hau mota daga Kano Maraɗi naira 40,000?
To faɗa nawa ake Shine nake tambayar ka. Nawa ake hawa?
Muhammad, Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya,
Tambaya ce.
Ina iya tambaya ta ko mina na?
tsari.
Ina iya tambaya ta, Muhammad?
A tsari na gaskiya, Muhammad, bai kamata ku kawo ma facin ku tsarin cewa ga kuɗin da za su biya Kano Maraɗi ba. Facin ya kamata ku bar su in sun sauka hilin jirgi kowa ya nemi tasi ya hau ta kai shi inda zai hau mota zuwa inda za shi.
Wannan kuma wannan kuma MD ba hurumin ka bane ba, kana saurare na, ba hurumin ka bane ba.
Magana ta saboda Allah.
Kai haƙuri ka dan kwatanta ma.
To shine yasa abubuwa irin wanda mutane suke zargin ana cuta suke shigowa.
Bai kamata ba, addinai ne ya kamata. Abinda ya zamanto kana saurare na, ya haƙuri kaɗan.
Gashi na
Ya haƙuri da Allah MD yan kwatanta ma. Dan ka fahimta na ɗauko ka ba dan mu zaka mu yi ta gardama banza da wani.
Ina ji. Yawwa, ina son in fahimta, gardama ba ta da amfani.
Yanzu misali ka tura mutum Kano, ya zamanto bai san kowa ba. Hilin jirgi ba na ƙasarsu ba na komi ba, ta yaya ne zai samun damar ya hita? Dole sai kana da wanda zai tarbon shi. Dalilin haka aka ɗauki wannan program, ka gane? Wanda zai tarbon shi, shi ma sai ka sallame shi.
Wanda a Maraɗi shi ma haka zalika, ba aikin banza. Ka gane? Ta nan ne ake abin nan. In mutum ya sa hanya, kana zakkuwa Maraɗi, ba kana sabka cikin jirgi, ba matsala bace ba, ka tai duk inda ka ga dama. In ka kai Maraɗi, in ka so duk inda ka ga dama ne zaka tahiya, ba a ce ma dole sai ka tai wuri kaza. Ta yaya za a ce ma dole? Kenan dan al'umma su Wannan tsari.
yanzu a tsari. Kamar dai wanda ba su san hanya ba. To yanzu a tsari za a ɗauki fasinja da travelers, akan tambaye mutum, kai ka san gari na? In baka san gari ba, ka ba mu kuɗin mota, an kuma ka san gari, ka tai ka ɗauki mota da kanka. Ai ba a ba da wannan izini.
Wannan tsari kuma, wannan tsari sai in ka tashi zuwa gida, wannan tsari sai in ka tashi zuwa gida za ka yi wannan tambaya, ka gane?
Masha Allah.
Muhammad, da Allah ba da dama yi tambaya.
Na fahimta. To, mu komo wagga gaba, mu komo wagga
A ba da dama da Allah yi tambaya guda.
Waɗansu su yi magana.
Yanzu za ka yi tambaya.
Ya haƙuri. Waɗansu na so su
A bani dama yi tambaya insha Allah cikin wannan lissafi da an kai.
Saboda waɗansu su fahimta.
To masha Allah. Lalle na sagari lissafin da kun kai ku da Hamza Dangote. Kamar da ake gayi riba jini 50. To ni na misalin zan kawo, kamar bisa kan kilo 20 ne ake ba mutum. To idan kayanka sun ka kai kilo 30, kenan an samu kilo 10, kenan kilon nan 10 kenan suna za ruba 700 da 760 60 gida 10, kenan wannan duri ba kuta ko kakana ko akwai wani abu su dan dai gaskiya akwai wanda a ce mutum ya kilo 20 daidai. Wannan shine nake so in samu ƙarin haske bisa gare shi.
Salamu alaikum.
Kamar tambayar da kai amma ni ban gane ta ba. Amma ka gane
Ka gane?
Ni na gane.
Ba haƙuri kaɗan, ya haƙuri kaɗan a baka amsa.
Shehu Umar, ka sai da suke yi. Yanzu misali kai shanta ka kilo 30 ne kawai gare ka. Kuma ka zo an baka kilo 20 banza. Kenan kilo 10 suka hau. To kilo 10 su kadai zaka ba da kuɗin su jine 200. Wancan kiluluwa na bisa kayanka, na bisa tikenka, su za su samu wasu kaya na wani. Misali ina da kaya kilo 18, sai in buga musu kuɗin su, sai in ba su, sai su haɗa cikin nasu. Kai kuma 200 kawai zaka ba da. Allah sa ka fahimta, in baka fahimta ba kuma ina ƙara fahimta.
Kenan ma cikin kiluluwa na kenan dai har an samu 200.
Ka gane Shehu, misali su wannan lokaci ma in ka zo da kilo 30 kawai, in ka zo kai baka da kaya masu yawa, dama sai sun tambaye ka, in ba su samu kayan da sun ka hauda ba bisa kuɗin tiken ka, sai da su su yi asara. Ka fahimta ko baka fahimta ba?
Eh, to na fahimta, in baka zo da kaya ba sai dai su yi hasara, amma in ka zo da kiluluwan da sun kai 40, 20, wannan kuma riba suke.
Neman kaya sai a ɗora saman kayan ka, ka gane?
In ma ka zo da ziyada kaya wanda sun ka wuce kilo 60 ko kilo 70, in akwai wani tike gare su, su ma kayan naka sai a yi sai a hauda bisa tiken wani, kuma sai ka biya su, sai a hauda bisa tiken wani.
wanda ma
In kuma kayan ka kilo 30 na shi ne 200 dai za ka biya. Wancan sarwar tukuku, wancan sarwar kiluluwa na bisa kayanka, sai a saida ma wani su kuma sai a zame kayan a tura mishi. Ka fahimta?
To kenan da alamu kamar wanda an kai lissahi dai su ba zancen riba jini 50 ta suke samu ba.
Jini 40 na 20 na masu riba bisa lissafin da an kai.
Assalamu alaikum.
Hamza, yanzu misali akwai Hamza, akwai yan kamasho wanda su ƙanana ne, suna kai musu mutane, to su suke sallaman su, kuma a wannan lissafin kuma abin da aka yi ne 50 ne ake samu.
Wannan tambaya ta nika Muhammadu kuma zure bani amsa ba.
In aka samu yan kamasho, in aka samu
Da kuɗin da suke kashewa.
Kamashon jirgi ne, kai ƙaramin dan kamasho ma an ka kai ma babba, to sai a samu kuma san kamasho uku, ni in na kai, kai ma ka ɗauka ka kai, amma duka babban dan kamasho sai ka samu kamar an hayo kamar mutum jini 200.
Kuma dai mana kai kuma ka san Haƙuri kaɗan.
To ya ne ake yi haka? Kuɗin ina suke fitowa?
Abinda mutane waɗansu ba su gane, sai su yi tsammanin transit da wannan mai taya Niger toll duk guda ne, ba guda ba ne ba. Jirgi kala kala ne. Wanga da ake magana akan shi shine muke nan da magana akan shi.